Sai dai karatun da za mu yi karatu ne na taken cewa Alkanawi ka ji tsoron Allah. Wannan kalma kalma ce ya kamata duk mai imani aka ce ya ji tsoron Allah, to lalle ya kamata a ce zuciyarsa ta sauka, ya nutsu, ya yi tunani. Lallai akwai gyara. Ba sabon abu ba ne dan an ce ka ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kansa an ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. To amma kai yanzu aka zo mutum ya ce ma ka ji tsoron Allah, to akwai wani abu ko? Lallai a wancan sati mun yi karatu, amma kuma sai na ga ya je ya juya karatu din akan wata kalma wadda wannan kalman dukkan wani mai ilimi, ɗalibin ilimi, ina ganin ba wani abu ba ne da zai ɗaga hankalinsa a kai, saboda kasancewa da sanin wannan mumbari. Lallai mu ba masu kafirta mutane ba ne, mu masu faɗa ne ma da masu kafirta mutane. Amma idan kasancewa mutum baya kafirta mutane, ba wai haka aƙidarsa take ba, a karatuttukansa ba kai saka je ka kawo inda ya kafirta mutane ba, dan ka ji wata kalma ta subuce an faɗa, to ina ganin wannan bai zama wani abun da za ka je kana ta yaɗawa har ya zama maka abun trending a cikin social media. Kana ganin hakan shine ɗaukaka, shine followers ɗinka, saboda kai kana sauraron karatu ne don ka gano kure, ba wai don ka saurara ka amfani da shi ba. To Allah ka kare mu da wannan. Lallai yana daga cikin saidar da aka maka tun babban malaminmu yana da rai, Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa ya haskaka kabarinsa, ba irin abubuwan da baka yi a kansa ba, ba irin kalmar da baka faɗa a kansa ba. Ya yi karatu, ka haɗu da ire-irenka ku mayar masa da martani, ya faɗa ku mayar masa da martani. To kaga baya nan kuma har yanzu dai ka ci gaba, majalisin baka batta ba, kana bibiyanta ƙoƙarin ya za ka yi ka gano kuskure, kuma wajen gyaran kai ma sai ka kuskure. Ai ya kamata mai gyara ya yi taka tsantsan ko? To amma kana gyara kana kuskure kuma, to wannan wani irin gyara ne? Ka zo kana cewa a baka dalili game da takfirul muayyan. Ya kamata ka ce a baka dalili ne nassi da ya halatta takfirul muayyan, idan fa ta kai ka zo zuwa ga wannan. Dan abin da ya kamata kai ya dace kai shine lokacin da mutum ka san aƙidarsa ba takfirul muayyan yake yi ba, sai wata rana ya amfani da wannan kalma, abin da ya kamata ka biyo shine ka kira shi, sai ka ɗan tunasar da shi cewa a karatun kan nan na ji ka ce kaza, saboda abu ne da baka saba ji ba. To amma sai ka ɗauki wannan kalma kana juya ta, kuma mutum ɗaya ya yi laifi akan wannan, idan laifi ne kuma gaba ɗaya ka ɗauka ka ɗallaka wa majalisin gaba ɗaya, kana nuna kawarij ne, su kawarijawa ne. Kaga wannan kai azzalimi ne, ba kai adalci wa kanka ba. Ka ji tsoron Allah. Allah taziru waziratun wizra ukra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al awfa. Ba yadda za a yi laifin wani ya shafi wani. Yanzu shikenan dan na yi takfirul muayyan sai ya kasance duk ya shafi malaman da suke karantarwa a nan. Kaga wannan baka yi wa kanka adalci ba, kuma kai azzalimi ne, kai zalunci. Kuma gaskiya ni da na ɗauka kana da ɗan karatun da fahimtar sunna, sai na gane har al'ana har yanzu akwai saura. Kai kana ganin wani bai fahimta ba ne, amma kai ma da sauranka. Gaskiyan magana, abin da ya bani mamaki shine gurin da yake neman istidlali, wai sai kake cewa a kawo maka guri ɗaya da Dr. Malam Idris Abdulaziz ya kafurta wani. Wannan dalili ne? Dalili ne? Yanzu wannan a matsayinka na Ahlus sunna, ɗalibin ilimi, ka ce in kawo dalili kuma a gurin malamina.
Daman malami na nake bi kenan. Ashe kenan idan kenan na kawo dalili malami na shi kenan yayi daidai kenan, ko da a shari'a ba daidai bane. To ka gani, daga wannan kawai na gane wallahi ya kaskantar da kansa a gurina. Na gane kuma ba dan Allah yake yi ba, domin da dan Allah ne sai ka tafi straight forward zuwa gurin ashare mai shar'antawa ko? Dakta baya shar'antawa, ba mai shar'antawa bane. Na fata mu fahimta, dakta ba mai shar'antawa bane. Kuma kana magana akan ƙungiya, to ai daman kungiyancin kenan. Abinda malamin ka yayi ko da kuskure ne kana kai. To alhamdulillahi, abin da ya mun daɗi akai shine shi malamin da kake cewa a nemo nasa, to alhamdulillahi shi baya takfirul muayyan. Ba zan manta ba, a can masallaci na inda nake jagoranci, dab da malam zai rasu, Allah ya gafarta masa, akwai wani bawan Allah da na yi karatu nake challenging din takbirul muayyan. Ya je ya tattaro littattafai, ya zo ya haura a masallaci yana ta kawo maganganu. Muka tashi abin kamar zai kawo fada, saboda shi bai tsaya ya saurare ni ba. Ƙarshe dai dattawa suka ɗauko kesin suka kawo wajen malam. Muka zo da shi da littattafansa a cikin buhu, kowa mai da magana. Shi yana tafiya akan cewa duk wadda kawai ya yi aikin kafirci sunansa har ne kawai za a ce masa. Ni kuma na ce a'a, akwai mawane, akwai hanyoyin da ake bi tukunna a yi takbirul mu'ayyan. Akwai abin da yake hana a ɗora wa mutum kafirci ko da ya yi aikin, saboda kafircin ai akwai itikadi, akwai kuma menene, amali. To ƙarshe da littattafansa aka kama shi. Shi ya mai da maganar mala, ya ce, "To me dalilinka?" Ya ɗauko littafin, a cikin karatun ake kama shi, yake ba da point ɗin, yake tabbatar da magana na. Kaga kenan ashe wannan majalisin ba majalisin kafirta mutane ba ne. Hasali ma majalisi ne na faɗa da wannan aƙida ɗin. Zan iya baka misalai. Malam ya yi muƙabala da 'yan mai 'yan da'awa ko? Ka san su ba sa bin wani sallah ma sai su, saboda idan ba su ba ma kafirai ne. Malam a nan ya zo aka zauna kusan ini guda ana bugawa, aka yi muƙabala da su, kuma suka wuce suka yi sallah, malam ya bi su. Suka ƙi bin malam sallah kuma shi da ya je jan sallah ɗin. Ina fata mun fahimta. To kaga ashe wannan na farko kenan ko? Sannan Muhammad Yusuf Boko Haram, akan menene malam ya je muƙabala da shi tun fitowar rana har faduwanta ne? Akan menene kan? Ah, to ya za a yi ka ce majalisin nan kana nema ka ce ɗaliban malam kawarij, kana kawo maganar kawarijanci a cikin wannan majalisi din, idan ba munafurci da zalunci ba da rashin adalci, da rashin adalci? Alkanawi, ka ji tsoron Allah. Alkanawi, wannan abubuwa da kake gani yana faruwa, maganan da nai yana faruwa a bakin manya-manyan malamai magabata, saboda lokacin da suka zo ake babin kafirci kafirci, akwai wanda za su iya ɗallaka masa kafirci, amma malamai ba su yi inkari ba. Saboda me? Saboda dalili, sun san ba wai al'adansu kafirta kowa ba ne. Alkanawi, ka je ka yi bincike, zan baka reference ne ƙwaya ɗaya, amma da Allah ina so ka je ka yi bincike ka samo mun sauran. Shin a cikin magabata akwai wanda ya taɓa kafirta wani a maganganunsa, wadda duk da ba ɗabi'arsa ba ne? Kafin mu je magabata ma, kai ɗin yanzu da kai jahili ne, yanzu ne kai ilimi kenan. Mutane nawa ne, Alkanawi, Ya kai su wuta, eh? Ya ce musu kawarij. Ai kawarij kafirai ne, ai kawarij kafirai ne, ko ba haka bane? An ce ma a kashe su. Manzo Allah ya ce a kashe su. To da haka duk maganganun kan nan da kake yi, wallahi da ka tsaya kawai akan nasiha ne, sai in ce ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi da ka gaya min kalman ka ce a'a, da Allah a gyara wannan kalman ta yi zafi, sai in ce a to shikenan, Alkanawi ya mun nasiha, ko ba haka bane? To amma kaga ba nasiha ya mun ba. Ire-iren irin wannan, mutum zai iya faɗan kalma a cikin maganganunsa a matsayina na ɗan adam, ko ba haka bane? To tunda ka san ba aƙida ta ce ba haka, to sai ka mun nasiha, ka ce kufurul mu'ayyan gashi gashi, ai takfirul mu'ayyan, ko takfirul mu'ayyan gashi gashi, shikenan. Idan na da wani dalili sai in kawo ma, ko barantana na ce ma a cikin magabata ma akwai masu faɗan haka din, ba su takfirul mu'ayyan. Akwai Imamu Shafi'i, Hafs bin Fardi ko Hafs Fardi ya taba zuwa gurinsa, shi yana da aƙidan cewa Alƙur'anu makhluq. Imamu Shafi'i ya ce ka kafurta, ya nuna shi ya ce ka kafurta. Na fata mun fahimta, ya ce ka kafurta. Gashi nan a wannan littafi wadda magana ne akan abin da ya shafi kafirci din, shine al-gulu fi takbir wa yaliha mas'alatun fi salati khalfa ahli al-bid'ah na Ibnu Taymiyya. Ina fata mu fahimta. Wanda wannan littafi ka je ka duba kusan ƙarshen sa a shafi na 82, bayan ya koro maganganu akan abin da ya shafi a kafirta wannan, dan kamar Jahamiya kan akasarin magabata suna kafirta su Jahamiya, na ba ta mu fahimta. Wadda kuma wannan aƙida ta wannan mai hankaka din, wala Allah kila ba ku san aƙidar da yake so ya yaɗa ta karantar da ita bane, wata mummunan aƙida ne. Amma bari in je in samu gurin tsayuwa in dan muku tambaya, menene kuka fahimta, wani aƙida ne yake so ya dora mutane akan ta, ko kuma menene aƙidarsa? A nan Imamu Shafi'i wata rana malam ya ce wa kazalika Shafi'i, bayan ya kawo maganganu, ina so kawai dan point din dan kawo, sai ka je tunda ka fi kowa karatu, ko ba haka bane, sai ka je ka karasa sauran. Yake cewa lamma qala li Hafsil Fardi, lokacin da Imamu Shafi'i ya gaya wa Hafsul Fardi hina qala alqur'anu makhluq, lokacin da Hafsul Fardi yake cewa Qur'ani halittan Allah ne, sai Imamu Shafi'i ya ce kafarta billahi al'azim, kafarta billahi al'azim, ya ce ka kafircewa Allah mai girma da maganan da kai, ka kafirta. Wannan takfirul muayyan ne ko ba muayyan ba? Muayyan ne. Shine ka ayyana mutum ka ce kai kafiri ne ko ka kafirta, shine takfirul muayyan, ko ba haka bane? To a kafircin shine daga baya sai ya bayyana masa kalman da ya gaya masa. Kaga ai kalman da yake so ya bayyana masa cewa abin da ya kafirci ne, amma me yace? Sai ya ce kafarta, ka kafirta, kafarta billahi alazim, abin da ya faɗa kenan. Na fata mu fahimta. Sai ya ce masa anna hadha alqawla kufrun, ya ce wannan maganan kafirci ne. Mun fahimci wannan ko? To sai ka je ka karanta sauran tunda na baka reference da littafi. Mun gane? To da haka kaga anan ba kuma malamin da ya zo ya ce wannan maganar lafazin da ya amfani da shi ya yi kuskure. Ni dai ban gani wanda ya rubuta ba, ban ga wanda ya kawo wani rubutu ya masa naƙadi Cewa ya kuskure ba, saboda an san ba ɗabi'arsa ba ne kafurta mutane. Takfirul mu'ayyan ba ɗabi'arsa ba ne. Mun fahimta? Wanda ba ɗabi'arsa ba ya faɗi irin wannan kalma, ba kalma ne da za ka zo idan ba dai da wani abu a cikin zuciyarka ba ta hassada da munafurci ba da ƙyashi, dan ba gyara kai ba. Amma da Allah ina bin ka bashi, duk ka je ka tattaro karatuttukan da dai gaba ɗaya. Idan ba a nan ba, akwai karatuttuka na, ka je shafin Markazu Sunna na Imam Usman Mujaddid, ka je ka hau gurin ka ɗauko min karatu na guda ɗaya wadda ka ji na kafurta wani, na buɗe baki na takfirul muayyan. Idan ka samu, shikenan, sai ya zama al'ada na ne. Na fata mun fahimta. Sai ka ce in je in yi karatu. Wannan littafin kuma daga bango har bango na karanta shi, gashi nan, gashi nan, Al-Gulu fi Takfir na Ibnu Taymiyya, wanda maganan guluwi, wuce iyaka wajen me kafirtawa. Mun fahimci wannan, yan uwa musulmai? Mutum akwai aikin da zai yi, akwai hujjoji da za a tsayar masa da shi. To amma wannan bawan Allah da yake shi ba gyara ne damuwarsa ba, barna ne, ya zo ya yi gyara wa Jamil, wadda shi ma ba abun ka ɗaga jijiyar wuya ba ne, na maganan karama. Ya ce bai san komai bai je karatu, kuma shi ma da ya zo sai ya kuskure. Dai gyara ne fa, amma sai ya kuskure. Matsalar kenan. Shi yanzu shi ba idan aka ja ka kafa masa kyamara fa, ai malamai suka ce idan za ka yi raddi to ka rinka taka tsantsan, saboda gwanda ka yi kuskure akan karatu kawai kake yi, akan ka buga kuskure kana raddi. Kuma shi kansa maganar da yake yi akan maganar karama din bai fahimci ma babin ba ma tukunna. Yana irgowa cikin karama akwai kawarik, kawariqul ada, wai yana karkasawa ne. Kawariqul ada ina kawariqul ada? To ai definition kake yi na karama, na fata mu fahimta. Idan ka ce kawariqul ada, na fata mu fahimta, mu'jiza ya shiga, shi ma kawariqul ada ne. Idan ka ce kawariqul ada, karama ya shiga. Idan ka ce kawariqul ada, istidraj ya shiga. Kawariqul ada, ahwalu shayatin ya shiga, wanda insha Allah za mu yi magana a kansa. Kuma za ka ji definition ɗin da ta iya yiwa shi Jamilu da ta Jamilu abin da ya ɗauka kenan, ya karanta iya wannan ya amfani da shi. Kuma gashi nan zahiri hakan ne, amma tafsil ne, abu ne mujmal ya kawo, amma da ya kamata ya tafsil ne. To dan wannan kuskuren bai kai kuskuren da zaka zo kana ɗaga jijiyan wuya kana cewa mutum bai san me yake yi ba, ko jahili ko kaza ba. Sai dai idan da wani abu a zuciyarka kuma shikenan, kuma ka nuna akwai. Saboda su Malam Ali, Allah ya saka musu da alkhairi, da su Attaishawi, na ji da suke ta mayar masu, suke ruwan harsashi a kansa, shiru ya bai iya magana ba. Wai ka yi hayaniya kuma wai ka kunna waya, waya kira ka, in kira kan ce ma me? Ma hawa hayaniya kenan. Ta ce an bar jahilai suna ta jahilci, kuma wai malam wai mutuminsa ne, malaminsa duk duniya kaza kaza. Dan Allah kai ka ji ya munafurci ka wannan ba Allah ya san kan tsiya. Eh, kana can Kano kana tsiyarka da yan fim, garin yan fim, garin yan hasada. Akwai masu hasada sosai a ciki. Yanzu akwai wani abokin karatunsa wanda yake kama da karatunsa, Baffa Hotoro. Wallahi tallahi ba sa nufan Allah. Ka duba wani karatu da Shaguruntum ya yi kwanan nan, ni na rasa me da ya cire a gurin, me abin cirewa a gurin? Wai dole ne kai sai ka cewa ne ya kuskure kai ka iya? Ina tawadi'u, ina ikhlas yake ana? Yayi karatu Baffa Hotoro ya yi condemning ɗinsa, ya masa, wai ya masa gyara. Shi kuma alhamdulillah ya ce na ɗauki gyaran.
Kuma duk da haka ya ƙi barinsa, ya je ya ce wai ba haka ya kamata yi ba. To ya yake so ya yi? To ire-iren wannan abun suke yi. Wa alaikum salam. Eh. A wannan haka ne, duk yadda kai ba za ka gamsar da mai hasada ba, mai son zuciya ba za ka gamsar da shi ba. Wannan gaskiya ne, duk mai son zuciya ba za ka gamsar da shi ba. Yawa, amma da ya kamata ai shikenan, ka yi wa shi malaminmu ya tafi, mu ma baka bar mu ba. To alhamdulillah, cikin mako masu ɗanyen kai ba za su barka ba. Yaren da kai amfani da shi irinsa za su ninka su kai maka, wallahi. Yawa, Allah ya sa mu dace. To sai mu dawo maganar mu na farko. Daman na ce Alkanawi ka ji tsoron Allah ko? To dan abin da na gaya ma ne na wa'annan maganganu, ka je kai nazarin su ka gani. Yawa, amma na ce ka ji tsoron Allah. Idan da wancan abun ka kira da ala babin nasiha, sai in ce na gode. Ni ma ban yadda da takfirul muayyan ba. Na fata mun fahimta. Kuma ba aiki na ba ne, ba aikin majalisin nan ba ne. Yawa, duniya kuma ta sani. To shi wannan mai hankaka da shi Alkanawi yake ta nema ya kare shi, wai wani aƙida ne yake bayyana mana ne? Wayansu aƙidu ne yake so fito mana da shi ne?
Yana bayyana aƙida akan cewa annabi yana iya zuwa ya tarar da mutum ya
Ya haɗu da mutane. Na'am.
Na biyu kuma ya ɗauko hanyar yadda Tijjani ya batar da mutane game da yin mafarki ko kuma ya ce ya haɗu da annabi. Yawwa, abin nan ya ƙasar lamana. Wayannan dai abin da na fahimta kenan hanyar
Eh, to ka ɗan dunkula abin ne.
Aƙidun kafirci ne tam cikin karatunsa.
Shikenan.
Aƙidu na kafirci yake.
Akwai wa'yansu manya-manyan abu da yake so ya kawo. Mun fahimta? Yana so ya dawo da kutubiya ce, aƙidar kutubiya da kuma raja'iyya. To amma wannan kutubiya ɗin shi yasa na zo da littafi na ce ya kamata mu karanta mu san menene kutubiya, me raja'iyya a taƙaice. Na fata mun fahimta. Saboda ka san mutum idan ya faɗi abu kawai, ba wai kawai kai tsaye da ka rubuta masa ba, ka je ka duba menene aƙidarsa, me aƙidar, me yake so ya kare. Ga wani littafi na Muntakab min al-Fikr Sufi. Mun fahimta ko? Gashi nan na Dr. Muhammad Ahmad Luh. Insha Allah a ciki za mu yi karatu. Ya kawo maganan wannan aƙida da shi wannan mai hankaka yake so ya kawo da kutubiya. Amma menene kutubiya? Akwai wanda ya san kutubiya nan? Za ka ji ana kudu ko wani kutubi ne. Eh, ina so dai mu ji aƙidar, sai ka ji aƙidar ta musulunci ne, ya dace da musulunci, tabbatar da musulunci yake ko rusa musulunci, tabbatar da ayoyi ke ko kuma yana kora ayoyi ne. Na fata mu fahimta. A nan malam a cikin shafi na farko da ya zo ya ce al-Qutab wa diwanul Qutabi fil fikri sufi, sai ya kawo mana tariful aqtab, jam'insa kenan. Yace al-aqtab fi lugha wa fil silahi sufiyya. Yace al-aqtab jam'u qutub. Idan aka ce maka aqtab, to jam'i ne na qutub. Waye qutubi? Qutubi da qafun ta'un ba'un. Na fata mu fahimta. Sai ya ce wal qutubu lugatan, abin da ake nufi da al qutubu lugatan shine ma alaihi madaru shay'in wa malakuhu wa malakihi, shine abin da wani abu da mallakansa yake kewayawa a kansa. A luga, duk wani abu da zai faru duk duniya yana kewayuwa ne akan kutubi. Kutubi ne yake fassara, sarrafa shi. Wa ke sarrafa duniya ne? Allah ne.
Man yudabbiru al-amr? Allah. Ko ba haka bane? Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. Ko ba haka bane? Allah shi yake lura da shi sammai da kasai gaba ɗaya. To amma mallakar ma, wa yake mallakan komai? Allah ne yake mallake da shi. Ko ba haka bane? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ko yace wa minhu qutubur raha. A ciki ne aka samu qutubur raha. Abinda ake nufi da qutubur raha shine injin nika, sandan da yake cikin injin nika yake juya, ko ka ce abin wannan dutsen markaɗe, wannan ɗan ƙarami da ake mai ake nika, kaga ai jujjuyawa yake a kansa ko ta ina. To a lugar Larabci abin da ake nufi da kutub kenan. Ko ka ce karfen inji da yake juyawa yake nika abu, kaga ai yana juya garin ne ko abin nikan gaba ɗaya a cikin inji din. To daga nan zaka gane a luga kawai shine mai jujjuya al'amuransa, duk al'amuran duniya kenan shine yake mai yake juyawa. Idan ka fahimci wannan, yace summiyal kutub kutuban, an ambaci kutabi da kutabi lidauranihi fi jihati dunya al-arba alba'i, kaji, saboda jujjuya wanda yake yi a sassan duniya guda huɗu. Dungu nawa muke da shi? Hudu ko? To sassan gaba ɗaya. Ka dauranil falaki fi ufqis sama, kamar yadda taurari, falakin taurari suke jujjuyawa a sama, to haka kutubi yake a duniya. Wakila aka ce summiya kutuban, an ambace shi kutubi ne li jam'ihi jami'il maqamat wal ahwal wa dauraniha alaihi, cewa saboda ya tattari dukkan wani mukami, duk wani matsayi da ka sani da wani hali da jujjuyawansa a cikin duniyar gaba ɗaya, shi yasa aka kira shi kutsabi. Mun gane? Shine malam yace ma'khudhun min qutab birraha, an ciro ne daga wannan qutabur raha ɗin, wahiyal hadida, ita ce ƙarfe, allati taduru alaiha raha, wadda take juyawa a cikin inji, inji yake juya ta. Na fata mun fahimta. To mu dawo islahi na sufaye. Su sufaye yadda yake a lugan nan haka suke nufi, ko kuma akwai wani abu daban? Kaga zai iya yiwa a ce ai a luga ne ake nufi, su ga abin da suke nufi. To a yaren sufaye da aka ce maka kutabi, waye kutabi? Shine al-kutabu a fi islahi sufiya wa qad yusamma gausan, shine ake kiransa gausu. Kutabi shine ake kiransa mene? Gausu. Me ya gausu? Shine wanda ake neman gudumawansa, ake neman taimakonsa. Amma mu waye gausun mu a duniya? In tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ko ba haka bane?
Iskanci ne, iya shege ne ba.
Allah ne kadai ake neman me? Ake neman gudumawarsa.
Jira ba ko?
Kuma shi yake jujjuya al'amura. To amma kaga kuɓabi akan shine mai jujjuya al'amura, sa'annan kuma ana kiransa gausu. Bi itibarin iltija'il malhuqi ilai, saboda wai lura da karkatuwa da wanda yake cikin tsanani da mai neman wanda ya shiga damuwa yake zuwa gurinsa.
Shiga aljanna. arziki tara wala
Duk wanda ya shiga damuwa zai koma gurin gausu ne. Eh, kaga anan fa yanzu ba magana manzo Allah yake ba, magana kudabi ne da gausu ake yi. Shi yasa na ce maka idan tafiyan ta tafiya fa ajiye annabi ake a gefe. Duk magana ne kawai na neman gindin zama ne kake ji daga kai magana ce makiyin annabi a ce kaza, amma hadafin ba nan bane. Mun fahimci wannan? Yace wa huwa ibaratun anil wahid alladhi huwa mawdi'i nazri llahi fi kulli zamani. Yace kutabi a wajen sufiya wata ibara ne, wani mutum ɗaya ne, abu ne kwalli ɗaya, wadda shi wannan kuɗabin shi ne gurbin kallon Allah a kowane zamani. Wai yanzu Allah shi baya kallon komai, kawai kuɗabi yake kallo, sai abin da kuɗabi ya yi mai kuɗabi ya sarrafa. Eh, Allah na ƙarƙashinsa kenan.
Inda yanzu kawai jira ake yi sai abin da ya sarrafa. Kallon Allah ma kawai shi yake kallo, kutabi yake kallo. Na fatan muna fahimta. Sai yake cewa a abahul dan sama, a abahul dan sama al'azam min ladunhu. An ba shi wani sirri mai girma, shine ɗausam. An ba shi wani sirri mai girma daga gurin Allah, ya samo sirrin wadda ba wanda ya san sirrin. Kaga annabi ma bai sani ba, kutabi ya sani. Da Allah, wanda ya kera annabi mai matsayinsa a duniya? Musulmi ne ko me shi? Kafiri. Wanda ya fi manzon Allah ka har ne ko ba har ne ba ne wanda ya fi annabi? Wa huwa yasri fi kauni wa ayanihi albatina wa zahira sariyanin ruhi fil jasadi. Yake cewa shi haka yake malala yadda ka san jini a jikin halittu gaba ɗaya, yake malala a jikinsu, ɓoyensa a ɓoye a fili, irin gudanan da rai take a cikin jiki. Wai ma'ana da kuɗabi za a rasa shi, to sai a rasa duniya gaba, halittu gaba ɗaya, saboda shi kuɗabi a mazaunin rai yake wa halittu gaba ɗaya. Idan babu shi, idan babu rai, akwai gangan jiki? Idan babu rai, gangan jiki zai amfani? To haka kuɗabi yake. Ina fata mun fahimta wannan. Duk idan ɗan bidi'a ya zo ya kafa kolinsa yana karatu, kai ƙoƙari ka san ina yake so kai ka. Yanzu idan baka manta ba, wancan cewa yi yana zaune kawai sai ya kawai ya ga wani haske ya taso daga al'arshin Allah. Ka ji wannan kalmar, ba haka ya faɗa ba? Daga ina? Al'arshin Allah. Yana zuwa kawai sai ga Jibrilu ne. Amma shin mala'ika na sauka haka kawai ne ba dalili? Wa ma natanazzalu illa me? Bi amri rabbi. Ba ma sauka sai da umarnin wa? Allah Ubangijinmu. Kaga kenan shi ma yanzu yadda Jibrilu yake kawo saƙo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga shi ma ana kawo masa kenan. Shi wannan mai malafan, tunda shi ma ya oga ne yanzu. Ah, yanzu ni ka tambaye ni yaya al'arshin Allah yake, mun sani? Ba mu sani ba. Amma shi fa kawai sai ya ga daga al'ashe ma kenan yana ta kallon ma al'arshi kenan, kawai sai ya ga hasken ta taso daga al'arshi. Ko ba kwa ji ne ka gidan abin nan a social media ne? Ba kwa jin karatunsa ne? Ko da yake wannan hayaniya ne ma, ba abin ji ba ne. Sai dai da yake yanzu akan ɗan yanke wani point a sa, to wannan point ɗin ne ma har dai sa ka saurara. Amma da ba da haka ba, ba sai ya faɗa ba, ba san me ya faɗa ba. Eh.
Wanda ya ce yana cikin gidansa, sai ya ga haske daga sama. Ya ga haske daga sama yake yana sauko.
Yana saukowa.
Sai ya bi wannan hasken. Da ya bi wannan haske, sai ya ga hasken nan a cikin masallacinsa ne. Bayan a cikin masallacinsa kuma, sai ya sauka a cikin ɗalibansa da suke
A cikin ɗaliban da suke da'iran gurin.
Ɗaya daga cikin su. Wani waye ne ba.
Ka ji kwangi.
Yanzu na hikima da yake.
Eh, kwangi kwangi kenan. Eh, kuma haka ana masa kabbara, ana girgiza kai, haske ya shigo cikin ɗalibai. Allah ya sa mu dace. Mun fahimci wannan ko? Don haka shi da baki ɗaya kamar shi ne rayuwa. Fa huwa yafidu ruhal hayati alal kauni a'la wal asfal. Shi ne yake kwarara rai na halittu gaba ɗaya, wadda suke sama har mala'iku, da kuma wanda suke ƙasa, mu da aljanu gaba ɗaya. Kutabi da kake ji, ya ce wa huwa ala qalbi Israfil, shi akan zuciyan mala'ika Israfil yake. Me mala'ika Israfil, me aikinsa ne? Eh.
Mala'ikan iska.
Eh.
Mala'ikan iska.
Iska? Israfil din ba mai busa ƙaho ba? Ko ba mai busa ƙaho ba ne? To yana kan zuciyarsa. Min haisu hissatihi almalakiyya alhamila maddatul hayat wal ihsas, la min haisu insaniyatihi. Eh, shi dai zauna ne a kansa a matsayin yana mala'ika, amma akan zuciyar Israfilu yake. Ba wai dan ana nufin ko Ɗan adam ba, ko kuma a'a, shi ɗin ya koma mala'ika, ya koma kamar ɗan adam ba. Mun fahimci wannan? To a nan abin da nake so in kai mu shine, a nan suke cewa dan a gurguje za mu ɗan yanki abin ne kawai. Mun fahimta? A nan gurin mala yake cewa wa arrafaha. A nan gurin su malamai wayanda suke Ushairi, abin da ya kawo yake cewa a'ani qutbaniya, abin da ake nufi da qutbaniya al-kubra, akwai as-sughra, akwai al-kubra. To sai ya kawo al-kubra a nan, yace ash-shaykhul Tijjani, Shaykhu Tijjani ya ta'arifin qutbaniya al-kubra, yake cewa wa'alam, ka sani, anna haqiqatal qutbaniya, haqiqanin qutbaniya, hiyal khilafatul uzma anil haqqi mutlaqan fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan. Inji waye? Inji Tijjani. Mun fahimta? A cikin littafinsa, kowanne littafin da aka rubuta din, wadda Imamul Huti ya rawaito a gurinsa kenan, Jawahirul Ma'ani, sai yake cewa ya ce haƙiƙanin kudubaniya hiyal khilafa, ya ce kalifanci ne al'uzuma mai girma. Idan ce kalifanci shine a kallafa ka ko bayan wani a ɗora ka, kai ne yanzu kake da kai tasarrufin abun. Yace anil haqqi, kalifancin kuma daga gurin alhaq. Idan suka ce maka alhaqu, ana nufin Allah, suna nufin Allah ne, shine alhaqu. Mun fahimta? Eh, ai ya zo a cikin Alqur'ani, zalika bi anna Allah huwa alhaqu. Na fata mun fahimta, cikin suratu me? Hajj. Na fata mun fahimta, suratul Hajj. Mun gane ko? Dan haka ya ce daga gurin alhaq shine wajen Allah, mutlaqan, kai tsaye kawai kenan, ba wani shamaki. Mun fahimci wannan? Da haka shi kudubaniya ba daga gurin manzon Allah ba ne, ba daga gurin wani ba ne, ba daga gurin mala'ika ba ne, a daga gurin Allah ne mutlaqan, kai tsaye. Mun fahimci wannan? Eh, kawai kaga maganan masu, kaga manzo Allah ai mala'ika ne yake kawo masa wahayi, amma su sukan je ne kai tsaye su je gurin Allah din. Mun fahimci wannan? Yace haythu ma kana rabbu ilahan, ta yadda Allah ya kasance dai Ubangiji ai abun bauta ne, ilahan abun bauta ne Allah ko, kana huwa kalifatun, shi kuma sai fi tasrifil hukmi, wajen sarrafa hukunci. Shi kudabi kenan, inji Tijjani, shi zai rinka sarrafa hukunci, hukunce hukunce, wa tanfizihi, da gudanar da shi, fi kulli man alaihi uluhiyyatillah ta'ala, wadda dai bauta wa Allah. To duk wani hukunci kuɗubi ne yake me yake rabawa, yake bayarwa, yake hukuntawa. Ina fata mun fahimta. Yace thumma qiyamuhu, sannan tsayuwarsa, bil barzakhiyya al uzma, al barzakhiyya uzma bainal khalqi, bainal haqqi wal khalq. Sa'annan kuma kudabi shi da ya tsaya al barzakhu, kiyama kenan. Shi yana tsakanin, ma'ana barzakhu, abin da ake nufi da barzakhu shine shamaki. Shi yana nan ne a tsaye a wani shamaki mai girma. Shi yana nan ne tsakanin Allah da halittu. Kaji manya, tsakanin Allah da halittu shi aikinsa kenan. Ba wani abu da zai kai wa halitta sai daga gurinsa. Duk abin da ya zo daga gurin Allah, to gurinsa zai tafi. Kamar dai a baya da ya zama shine idan Allah kawai. Allah ba wanda yake lura yake kallo sai me? Sai shi. Wannan shine aqida. Da aka ya ce fala yasilu ila al-khalqi shay'un, kaji, ba abin da yake isuwa zuwa ga halitta, ka'inan koyaye abin yake, ma kana abin da ya kasance, min al-haqqi, daga gurin Allah, illa bi hukmil qutabi, sai ta hanyar hukuncin qutabi, qutabi tukunna, wa tawallihi wa niyabatihi anil haqqi, jibbantansa da na'ibantan sa gaba ɗaya daga gurin Allah ne. Fi zalika Allah ka kare mu da wannan aƙida. To wannan aƙida kaɗan daga cikin aƙidan kuɗubiyya kenan. Mun fahimta? Akwai abubuwa da dama, amma lokaci ba zai bar mu ba gaskiyar magana, saboda ina so mu je kai tsaye. Ai na yi magana na ce kuma akwai raji'iyya ma da yake so ya kawo, wadda shi ne kusan idan muka duba ma yawanci za mu gani. Mun gane? A kuɗabiyan kuma akwai abdal. Abdal, budala kenan jam'insu. Su kuma wadda idan kuɗabi ya gushe, to shi kuma dai zo ne ya koma gurbin. Mun fahimta? Yawa, mene masa. To shi ma duk yana da wannan ayyuka din. Yana da wannan ayyuka din. Kar mu wuce ban ba da reference ba na wannan magana da muka karanto na shi Tijjani. Ka je ka duba Jawahirul Ma'ani, volume na 2, ka duba shafi na 89 zuwa 90, za ka ga bayani ɗin. Idan baka gani ba, to sai ka zo ka karyata. Mun gane ko? Yawa, dan sanda muka duba tukunna, littattafan da su yawa ne idan muka ɗauko. Amma sun ce gwanda, to wannan yaushe za ka tsaya kai ta abin na kai? Kawai ka wuce, wanda bai yadda bai je duba, idan ya matsu ya kawo ka nuna masa gurin, ba shikenan ba? Ko ba haka ba ne? Yawa. To ina ganin wannan ba sai mun tsaya mun bata lokaci akai ba, amma dai bari mu ji ma'anan shi abdal din. Abdal shine fil qamus, shi kuma a cikin shi ma a littattafan Larabci suka ce al abdalu qaumun bihim yuqimu Allahu azza wa jalla al arda, cewa wa'yansu mutane ne su kuma wadda Allah ma ya tsaye da ƙasa da sababinsu ne. Ƙasa da Allah ya tsayar ka ganta tsaye, sababinsu ne ta tsaya, sababinsu ne ta tsaya. Wahum 70, ga baki ɗayansu su 70 ne a duniya. 40 bisham, akwai guda 40 a ƙasar Sham, wa 30 bi gairiha, sauran 30 ɗin kuma sun watsu a sauran duniya ɗin gaba ɗaya. Amma duk 40 ɗin suna tattara a Sham. Mun fahimta ko? Kamar yadda Aljarjani yake faɗa a cikin littafinsa Tarifat, shafi na 43, yake cewa albudala jam'unsu kenan, ya ce hum sab'atun rijal, shi kuma ya ce mutane ne guda bakwai. Mutane ne guda bakwai. Na fata mun fahimta, su mutane ne guda bakwai. To a nan gurin da za mu karanta al'amuran ayyukansu, abin sai ya baka tsoro. Duk aikin Allah sun kwashe. Da haka duk wanda yake da wannan aƙida ba musulmi ba ne idan dai da'awa ta kai masa. Ina fata mun fahimta, kuma na da hankali. Ta wani aƙidar kafirci ne, dan tasarrufin Allah da aikinsa babu wanda ya isa ya shiga. Na fata mun fahimta, duk duniya ba mai shiga. To sai aƙida ta biyu, kamar yadda na faɗa a gurguje ne ko, shine sai raja'a. Na ce akwai raja'iyya ko? Aƙidar da yake so ya tabbatar mana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa. Ai ba kawai an tsaya kan manzon Allah ba ne. Wannan asalin aƙidar, asalinta aƙida ce ta Buda na maganan cewa idan mutum ya mutu na tashi. Suna da wannan aƙida, wai idan mutum ya mutu yakan tafi wani waje ne je ya mene, ya rayu. To Shi'a ta ɗauki wannan aƙida, amma ita Shi'a har tana da dalilai ma a cikin Alƙur'ani da suke kafa dalili, suke tawili. Amma su sufaye da suka karɓa, na farko suka faɗaɗa ta, sa'annan kuma ba su da dalili sai hikaya kawai, tatsuniya tatsuniya. Amma su ba su da dalilin da za su kawo maka. Su Shi'a sun taƙaita ne akan imamansu. Mun fahimci wannan? Amma su kuma sufaye da suka karɓa, sai suka ɗallaka wa kowa ma zai iya shiga. Duk wani mai ɗan daraja ko mai kira ko mai zai iya shiga wannan.
To bari mu ji dai bayanin a takaici. A nan da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana me, ana ganinsa, ai bu su yadda ya mutu ba. Kuma da Allah zan baka assignment. Da Allah, wa ya taba jin, ai shehin garin na ya rasu, wa ya taba jin wani ɗaya daga cikin ɗalibansa ko wani babban ɗan ɗariƙa ya zo ta'aziyya ya ce Allah gafarta masa? Tambaya ne. Ƙila wani hankalinsa bai kai gurin ba. Wa alaikum salam.
Ɗansa da cikinsa ya ce bai mutu ba, yana nan.
Shi kenan, ka gani ko? To aƙidar kenan. To menene aƙidar ba mutuwa kuma? Manzo Allah ma ce innaka mayyitun wa ina mene?
Wanda aka ce aka masa tafiya, ai ya mutu.
To, su a gurin su bai mutu ba. Allah, wallahi shehi a gurin su bai mutu ba.
Ba to ya fake kenan.
Eh.
Shi ma ya fake.
Ka gani, ayin innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kaga duka an yi mai ɗinta, an yi condemn ɗinta, ba mutuwa. To anan shi ma bari mu dan karanta wani abu kaɗan a ciki. Mun gane? Anan mala ya ce innan nazira fi turathi sufi wa masadirihi al-asaliya yakshifu mada ta'asir sufiya birrafida fi aqaidihim. Yake cewa sufaye abubuwan da suka gado da nazarinsu da mazdarinsu na asali, idan ka bi za ka ga abun yana yaye maka gurin tasirantuwan sufaye. Sun tasirantu da Rafida ne. A wajen Rafida Shi'a sun tasirantu da abubuwa da dama a gurinsu, fi isma wa ilmul gaib. Al-isma, a ce ai wani baya laifi, daga wajen Rafida suka samu. Sanin ilimin gaibi daga wajen Rafida suka samu. Na ba ta mu fahimta. Wa gairu zalika min al-mazahib mudawwana, da wa'ansu masabobi da aka rubuta su fi kutubi a cikin littattafansu. To sai mu dawo maganar raja'a. Mala yace amma aqidatur raja'a, amma aqida na raja'a allati nahnu bi sadadi dirasatiha, wadda shine zamu yi bayani akai, fa yabdu anna sufiya akaduha min ar-rafida, cewa sufaye sun ɗauki raja'iyya ko raja'a daga gurin Rafida, wa wafaquhum alaiha, suka musu wa muwafaqa tamaman bi tamamin, cikakken muwafaqa suka musu. Suka yadda cewa idan mutum ya mutu, musamman wanda yake da ɗan daraja, to ba mutuwa yayi ba, tashi yake. Shi yasa a cikin su akwai wanda ma suke inkari, suke kyaman su ji kalmar mutuwa ma. A ce wane ya mutu, kai, suna kyama. Yanzu ka je gidan shehi ka ce ya mutu, ka ji. Ina fata mu fahimta. Suna kyamata, suna kyama. Da haka yace bal wa zadu alaihim fi zalika. Bayan sun karbo daga wajen Rafida, su kuma sai suka ƙara, suka yi musu ƙari. Me ƙarin da suka yi? Yace li anna Rafida, domin Rafida, ja'alur raja'a kasatan bi ashkasin muayyanina muayyanin ma'rufin indahum. Su Rafida sun takaita raja'a, dawowa bayan an mutu, akan waɗansu mutane ne ayyanannu wadda suke sanannu a gurinsu, bi ayanihim, na fata mu fahimta, wa asma'ihim, wadda suka bayyana da sunayensu, daman an tsara su, wa'annan masu daraja ne kamar imamansu. Yace wa amma hamlatul fikri sufi, amma kaga abin da sufaye suka ɗauka, faqad i'taqadu raja'ata kathiran, ko raja'ata kathirin mimman ya'taqidu shi'a raja'atahum. Yace su abin da suka kulla, sun kulla dawowan mafi yawa fiye da abin da Shi'a suka kulla dawowansu. Yake cewa sun mafatahul baba li jami', sufaye sai suka buɗe ƙofa wa kowa. Don haka fa kullu man zahara lahum annahu waliyun, Duk wanda ya bayyana musu cewa wannan waliyi ne, wasara lahu atba'un, ya kasance kuma yana da mabiya, to fa innal mauta la yanqati'u silata bainahu wa baina atba'ihi. To mutuwa ba ta yanke tsakaninsa da wa'annan wanda suke bin sa din. Mutuwa ba yankewa, zai rinka zuwa. Eh, zai rinka zuwa. Baka ji wani ba ne da ya ce an kawo kabarin shehi kusa da wannan, wai saboda mai son wazifa ne, yana son zikiri. To bai mutu ba kenan ai. Eh, zai rinka ji. Innaka la tusmi'ul mauta, ko ba za ka iya jiyar da me su ma ba za su ji ka ba. Duk wayannan ayoyi duka an yi fatali da su. To dan haka dai a taƙaice ana nuna mun ne lokaci yayi, amma gaskiyar magana da ka ji maganganu akan wannan, yanzu mun gane raja'an da ake nufi nan ba kawai ta takaita ga manzo Allah ba ne, amma da sai mun shiga cikin littafin za mu gane haka. Mun fahimta ko? Akwai waɗanda da dama sukan zo ba manzo Allah ba kawai, sukan yi bayani kamar yadda a daga cikin wani maganar su wa kana yakbiru annahu yajma'u. Akwai wani malami da yake cewa daga cikin, ana kiransa a Sheikh Muhammad As-Sufi, yake cewa ya samo daga ɗaya daga cikin malamansa Ala Sha'rani, yake cewa wa kana yakburu ya yukbiru annahu yajtami'u bin nabi sallallahu alaihi wasallama yaqazatan ayyi waqtin arada. Yace wallahi yana haɗuwa da manzon Allah duk lokacin da ya ga dama. Idan ya ga dama yana ganawa da manzon Allah. A ciki da karatun ya kai zaka ga inda har ma shi yakan je, ya ce idan ya je yana karanta Shima'il Muhammadiyya wannan Imamu Turmuzi, ya ce idan ya ga malamai sun yi saɓani, ka san saɓani shine a ce ai manzo Allah yana da tsayi kaza, wani su ce ko kuma kaza, ko kuma kalansa kaza, kaga an dan samu saɓani. Yace sai ya kama hanya ya tafi da gudu wajen malaminsa, sai ya je ya gaya masa, sai ya yanke masa ainihin magana, ya ce a'a, ga ainihin yadda abun yake, saboda shi ya kazata ne yake haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace haka yi karatu, sannan yana haɗuwa da malaminsa, sannan manzon Allah yawa. Yace kuma idan misali hadisi aka ce da ifi ne, ya ce sai ya je gurinsa, sai ya gaya masa asalin abun, hadisin ya tabbata ko bai tabbata ba. Kaga da akwai wannan aida ba haka ba, ko ba haka ba ne? Shi yasa kar ka ga wayannan mutanen sun zo ka kawo hadisi sun ma dariya, kai ka ce da ifi, shi ya koma ya ce maka ana aiki da shi. Wa alaikum salam.
Allah, wayannan aƙidan da kafirci.
Na kafirci ne mana dama.
Shi yasa dalilin da yasa suke tashri'i, suna kirkiro abu suna shar'anta musu.
Sosai ma.
Kaga da suka tashi suka kirkiro maulidi wanda shi bid'a ne mahaba.
Na'am, sosai ma.
Ita mahaba ba ma
Ba ma wannan, sosai ma kuwa, haka ne.
Ko su ce masa kaza, shi yasa suke karyata hadisan manzon Allah.
Yawa, so To.
Kai tsaye. Sai su ce kaza, sai ce ai ba za ka gane ba ma.
Eh, yawa.
Saboda me? Saboda su kawai son zuciyarsu sun ɗauke su a matsayin su ke shari'a.
Shikenan, su suke shar'anta.
Sai shar'anta musu.
Bai isa ba.
Manzon Allah bai sai.
Bai isa shar'anta ba.
To mutumin da yake a wannan, wanda irin kafirci
A wannan kafirci ne, kafirci ne, kafirci ne. A ce dai manzo Allah har yanzu ka abin nan, al yawma akmaltu lakum